Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da sake saduwa ga kanun labaran duniya. Amurka ta sanar da tura tawagar sojinta a Najeriya bayan zargin da Trump ya yi na kashe Kiristoci babu gaira babu dalili. Gwamnatin mulkin jamhuriyar Nijar ta ware buhu 42,000 na shinkafa domin sayarwa talakawa a farashi mai rahusa. Wasu mutane sun bindige ɗan tsohon shugaban Libya Saif al-Islam har lahira a mazauninsa da ke Zlitan. Yau take ranar yaƙi da cutar kansa ta duniya. To ga labaran yadda suke. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nanata shirin Najeriya na yin aiki tare da ƙasashen Afirka, abokan hulɗa na duniya da kuma kamfanoni masu zaman kansu don samar da makamashi mai tsafta wanda baya gurɓata muhalli a yaƙin da Najeriya ke yi da ɗumamar yanayi. Shugaban ya bayyana hakan ne a wurin taron ƙasa da ƙasa kan makamashi karo na tara da Najeriya ta shirya a Abuja, inda ya samu wakilcin mataimakinsa Kashim Shettima. Tuni masu rajin kare muhalli irin su Umar Sale Anka, daraktan hukumar kula da sauyi yanayi ta jihar Kano, suka yi maraba da shi.
Wannan ya zo daidai da abin da ake buƙata na cewar manya-manyan kamfanoni kamar su NNPC da su ne daman manya-manyan masu gurɓata muhalli da kuma al'amuran da suke yi sakamakon haƙo man fetur da kuma hanyoyin da suke sarrafa shi, ya zo akan gaba wanda dole ne kuma ba ma zaɓi ba ne na cewa sai su rinka ɗaukar nauyin wayewa da al'umma kai da kuma ɗaukar nauyin wayannan tarurruka da za su samu da mafita a ƙasar, wanda mu daman kullum muna ta magana akan cewar ya za a yi a samu mafita ɗin. Ba za a iya cewa daina amfani da wayannan makamashi wanda yake gurɓata muhalli a lokaci ɗaya ba, shi sa aka fitar da abin da ake kira just transition. To yana daga cikin ƙudurori da kuma hanyoyi da za a iya samar da wayewa da kuma samar da yanayi da masu sa jari a cikin hudodin makamashi su zo ƙasashen ƙasar nan su duba cewar akwai yanayi mai kyau, za su iya ba da tallafin su.
Umar Sale Anka kenan, masanin muhalli. To mahara ɗauke da bindigogi sun halaka mutum biyar da soja ɗaya a yankin Zurak na ƙaramar hukumar Bashar a jihar Plateau da ke arewa maso tsakiyar Najeriya a ranar Litinin da ta gabata. Hakan ma mazauna ƙauyen sun shaida cewar sojoji uku sun ɓata bayan musayar wuta da aka yi da 'yan bindiga. Tun da farko maharan sun ƙona gidaje a ƙauyen Sabon Gari na ƙaramar hukumar ta Bashar. Ƙasar Amurka ta sanar da tura wata tawagar sojin ta zuwa Najeriya, abin da a karon farko ke tabbatar da isar sojojin ƙasar tun bayan zargin da ta yi na yadda ake kashe Kiristoci ba bisa ka'ida ba. Kwamandan rundunar sojin Amurka da ke kula da Afirka, Janar Anderson, ya shaidawa manema labarai cewa Amurka ta tura sojojin ne bayan ƙasashen biyu sun amince da ɗaukar matakin. Sai dai janar ɗin bai yi cikakken bayani akan yawan sojojin da aka tura ba da kuma aikin da za su yi a Najeriya. To gwamnatin mulkin Nijar ta tare da haɗin gwiwar asusun haɗin kai na ceton ƙasa sun ware buhun shinkafa 40,000 da zuma sayarwa al'ummar birnin Yamai a farashi mai rahusa a yayin da azumin watan Ramadan ke karatarwa domin samun gudanar da ibadar cikin sauƙi. Nasiru Sani ya haɗa mana wannan rahoto.
Dangane da wannan tagomashi na gwamnatin Nijar wadda ta ɗaura ɗamarar yi domin marabtar azumin watan Ramadana, daraktan hukumar bunƙasa noman rani a ma'aikatar Onaha, Malam Sabiu Ibrahim, ya yi bayani game da ire-iren shinkafar da za a sayar ga al'ummar.
Wannan sai da cimaka a rahusa domin albarkacin wata mai alfarma na Ramadan, akwai hawa lamba na ɗaya wadda ba ta da kwankwatsa ko ɗaya. Akwai hawa ta biyu a kwankwatsatsa a cikinta kawai kamar kishi 5 ne bisa ɗari.
Kimanin buhu 42,000 na shinkafar da aka noma a Nijar gwamnati ta ware tare da haɗin gwiwar asusun haɗin kai don ceto al'ummar ƙasa suka ware domin sayarwa talakawa a farashi mai rahusa a Yamai, babban birnin ƙasar, domin samun damar shiga watan azumin Ramadana cikin sauƙi. Jim kaɗan bayan ƙaddamar da gangamin sayar da shinkafar, jama'a suka yi cincirindo a filin wasan ƙwallon ƙafa na Seyni Kountché da ke birnin Yamai. Ga wasu daga cikin masu sayan shinkafar.
Na zo sayan shinkafa, shika 10.5, akwai shika 9, akwai shika 8. To maza ba suke ɗauke da gida ba.
Sunana Hassan Hashimu, na zo sayan shinkafa. Ni shinkafa ta Nijar, saboda Nijar ne ta yi ta, saboda shi ne na zo in sai shinkafa kowace iri.
To ya ingancin shinkafar take? Sabiu Ibrahim cewa yi waɗanda suka sai shinkafar dai za su yaba da ita.
Tun da za mu saida ma mutane, in suka je suka safara ta, su za su ba da bayani.
Daraktan ya ƙara da cewa a yanzu haka dai jihohin Maraɗi, Zindar da Difa da ma sauran sassan ƙasar tsaye suke wajen noman shinkafar, domin wacce ake sayarwa yanzu haka ta jihohin Tillaberi da Yamai ne kawai.
To a gaida Nasiru Sani, ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta tabbatar da cewa sojojin ƙasar sun taimakawa takwarorinsu na jamhuriyar Nijar wajen daƙile harin da 'yan ta'adda suka kai kan filin jiragen saman birnin Yamai a makon jiya.